Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Duniya baki ɗaya. Da farko dai suna na Jabir Sada, amma a harkar dambe ana kira na Bigi Sokoto. Ni supporter ne a ɓangaren Gurmaɗa.
To Bigi Sokoto, muna ma barka da shigowa wannan shiri na mai albarka. Kafin nan zan so in ji
Muna muku
Zan so in ji ne tafa da kai a cikin wannan shiri haka da muka gana da 'yan jarida a daidai wannan lokaci.
Wato abin da ya sa na nemi in gana da 'yan jarida, a tahiya ta kama ni na bar Sokoto na zo Zamfara wurin aiki. A kwatsam sai na shiga YouTube, sai na ga wasa da aka yi. To a lokacin mai gidan damben na ji ya yi wasu maganganu a Sokoto.
A Sokoto aka yi wasan?
A Sokoto aka yi wasan.
A wace rana aka yi wasan?
A yau 14, 14.
Ga watan ɗaya.
Eh, da five.
A jihar Sokoto kenan?
Eh, a jihar Sokoto aka yi.
To muna sauraron ka.
Da na ci karo da wasu bayanai da yake yi na ɓatancin suna na ƙage da kuma rashin sanin me ake kira al'amari na zaman zamantakewa.
Bigi Sokoto, zan so ka faɗi maganar da aka yi wadda kake ganin ɓatanci ce kuma cin zarafi ce a gare ka, domin 'yan kallo su ji kuma su tabbatar da cewa eh, an ɓata ma suna kuma an ci mutuncinka a gidan wannan dambe na jihar Sokoto.
Ne aka zo za a yi dambe. Wato da aka zo yin dambe, dambe ne tsakanin aljanin Yahaya da autan Kudawa. Damben ya kamata an yi shi tun kwanakin baya. Aka zo aka ɗaga damben. A yau sai aka ce za a yi damben.
To Bigi Sokoto.
Jiya Jiya shi aljanin Yahayan, na'am, na'am, Ala Aliyu.
Bigi Sokoto. Yau ka ce aka ɗaga wasa, shin akwai wani dalilin da yasa aka ɗaga wasan nan ne, ko dai kawai shi mai gidan dambe ne bugun gaba ya ɗaga wannan wasa har zuwa wannan lokacin da ya ga dama?
Mai gidan dambe ya ɗaga wasa saboda akan dalilin shi wai aljanin Yahaya ya fito har ya naɗa hannu, kuma an kira shi, ‘'yan uwansu sun kira shi suna ba shi shawara wai ya ɓata lokaci. Shi ne dalilin ɗaga wasa.
Wannan shi ne dalilin da yasa aka ɗaga wasa aka maido shi yau kenan?
Eh.
Ina jin.
Eh, aka maida shi yau. Nan da nake yi da kai ma bana ganin Sokoto, ina wurin aiki, ina Zamfara. Amma kuma sai na ji yayi wata magana yana ba da reference. Saboda na ji yaron yana cewa kamar jiya ya yi dambe ya yi rauni. Ya ce ya gaya mishi ya yi rauni, ba zai iya dambe ba. Sai shi mai gidan damben Tambuwar ya ce idan har bai yi dambe ba, to za a ba da winning. Saboda wancan lokacin da aka ce a yi damben ba a yi ba. Ai sai da ya jawo shi so uku tsakiyar nan inda ake tsayawa a naɗa zare. Ya jawo shi ya naɗa zare so uku, aka zo kuma aka kira shi. To ganin hakan wai shi ne dalilin ɗaga damben. Sai ya ce bari ma ya faɗi suna Bigi Sakkwato. Ya ce sun je wurin malamai an duba musu wai autan Kudawa ba zai faɗi ba a ranar. Malam Aliyu.
Ina jin ka, Bigi Sokoto.
A rayuwa duniya ni musulmi ne, cikin musulunci aka yi cike na tashi.
Kafin ban tare numfashinka ba, shin a ranar da aka zo za a sake wannan wasan, radda aka ce shi wannan aljanin Yahayan Tarasa yake ko wannan garkuwar Yahayan Tarasa?
Aljanin Yahaya.
Aljanin Yahayan Tarasa.
A rana kana Sokoto ne ko baka Sokoto?
Ba na garin Sokoto.
Ranar da za a yi wancan wasan.
A ranar da za a yi wancan wasan ina Sokoto.
Kana Sokoto.
Idan aka maimaita wasan ne ba na gari.
Na yau kenan da aka maimaita.
Yau shi ne ba na gari. Wancan ina Sokoto aka yi.
To Bigi Sokoto, a wannan lokacin da ake ƙoƙarin cewa an kira wannan shi aljanin Yahayan Tarasa, shin kai ne ka kira shi ko wasu 'yan kallo ne daban suka kira shi a daidai wannan lokacin da ake ganin cewa kamar an sanya shi ya ɓata lokaci ne an ƙi yin wannan wasa?
'Yan uwan shi 'yan dambe ne suka kira shi.
Su suka kira shi.
Eh, 'yan uwan shi 'yan dambe ne.
To Bigi Sokoto, duk da dai haka kafin mu je gaba, a damban da ake bugawa ta gasa ta jihar Sokoto, an ce damba ce wadda ke wakiltar local government, local government, ba damba ba ce ta gurin kudu arewa. Shin Bigi Sokoto, kai wakili ne na local government ko wakili ne kai na supporters ko kuma wakili ne kai na ɗan kallo a matsayin kan ɗan kallo kake a wannan lokacin?
Ni ɗan kallo ne, kuma muna mutunci da shi mai gidan dambe.
Gaskiya ne.
Kuma ni ina ra'ayin Gurmaɗa, ina zuwa ina musu alheri, kowa ya yi abin da ya burge ni zan iya zuwa in mishi alheri, saboda ina ra'ayin ba wai ba wani ya sa ni ba, sa kaina ne.
Kai ka sa kanka.
Ni na sa kaina. To sha'awar damben ne kawai nake yi.
Gaskiya ne. To yanzu
To Aliyu, akwai ma lokacin, na'am.
Ina jin ka ita wannan
Akwai wasu ma, akwai wasu 'yan dambe ma in suka gani gidan dambe sai su ce wai ba za su yi dambe da ɗan damben Gurmaɗa ba, wai an gyaro. To ni ina mamaki na mutane, Aliyu Muhammad. Hey Aliyu Ramos, ina mamaki. Yanzu misali, wanda zai iya yin abin da Allah bai yi ba?
Babu shi.
To yanzu shi mai gidan damben Sokoto ya fito ya kama sunana. Duniya ta ji.
Tabbas.
Yanzu duk wanda zai ji zai ɗauke ni mutumin banza, zai ɗauke ni mushriki. To ni ina jan hankalin shi da kakkausan jawo hankalin shi. Idan bai fito ya jaya kalaman shi ba, to za mu haɗu da shi a gaban kuliya.
To Bigi Sokoto, ita
Sannan abu na biyu.
Kayan mu je gaba, kayan ka je.
Aliyu.
To ina jin ka.
Na'am. Abin da nake so kuma na biyu, jan kunnen da nake mishi. To ya yi gaugawa ya dawo ya kafi ya sake kalmar shahada don ya fita musulunci. Duk wanda ya yarda da wani ɗan adam zai iya yin abin da Allah bai yi ba, wallahi ya yi shirka, ya fita musulunci. Kenan shi mai gidan damben Sokoto, ɗan Sokoto ya yarda da ni ko kuma wani yana iya yin wani abu da Allah bai yi ba. Kuma abin da zai bani, abin da ya bani mamaki. To wai yau innan Aljihi Hayya ya ce bai da lahiya. An tilasta Aljani Hayya sai ya yi dambe ko a bada winning. Shin ina tambayar shi mai gidan damben Sokoto ɗan Tambuwal. Shin Tambuwal, ka je wurin bokanka ne ya ce maka yau Aljani Yahaya zai buge autan Kudawa, shi ya sa ka matsa sai aljanin Yahaya ya yi dambe da rauni? Wurin bokanka ka je ya ce maka yau aljani Yahaya zai buge autan Kudawa, ka zo kai tsaye a dole sai aljani ya yi dambe? Kuma aka yi dambe aljani ya buge autan Kudawa. Kenan shi ma bokan shi ya je wurin shi ya bashi, ya ce mishi in aljani ya yi dambe buge autan Kudawan zai.
Ina jin ka Bigi Sokoto.
Saboda yanzu shi ƙalubalen da nake jefa mishi kenan. Shi ma kenan wurin bokan shi ya je ya ce mishi ai ko yaron na ko ta halin kaka yau sai an buge autan Kudawa. Shi yasa yaro na da rauni, ya faɗa ma yana da rauni, ka karyata shi, ka ce dole sai ya yi dambe, kuma ya yi dambe ya buge autan Kudawan. Ka je kenan wurin bokanka ka yi an yi aiki an buge autan Kudawa.
Bigi Sokoto, a maganganunka kai a yanzu kai baka Sokoto.
Na'am.
Duk abin da aka yi a misali a gidan dambe yau, kila ba a gaban ka aka yi ba. Shin kana da tabbacin cewa wa'annan maganganun da aka gaya ma gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba, ko a maganganun da aka yi yanzu magana ta farko kanta muke, muna kan magana ta farko da kai magana. Shin wannan magana da kace an yi?
Na ji ba kunne na.
Ka ji ga kunnenka.
A kafin a fara damben akwai supporter namu abokina Fancy, akwai supporter na Jamus Oruma yana tsaye a wurin, akwai kuma shi aljanin Yahaya, sannan kuma akwai coach na Gurumada ɗan kwata. Ina ji Tambuwal in ya buɗe baki ya ce kai bari in kira suna Bigi Sokoto ya hana kai aljanin Yahaya ya yi dambe saboda sun je wurin malamin su an ce autan kudawa ba zai faɗi ba rana.
To Bigi Sokoto.
Kenan shi raka ji shi ya ɗaga damben, shi ya sa ya ɗaga damben sai bayan kwana 12. Duk a bidiyon da na ji ya faɗa haka. Wai shi ya sa ya ɗaga damben sai da aka kwana 12. Sannan yau ya zo ya ce sai a yi damben. To kenan shi ya yarda da cewa aƙalla ko na je wurin bokan ya yarda kenan ni ina iya sa abu da autan kuda, kenan ni ina iya abin da Allah zai yi. Ya wa iyazu billah, wa iyazu billah. Ina ba shi shawara ya zo ya janye kalaman shi. Ni ban yi magana da shi na cewa na an je wurin boka an ce autan kuda ba zai faɗi ba. Ƙarya yake mun, ban yi magana da shi ba. Ina ba shi shawara ya zo ya fito duniya ya ji ƙara yin kalmar shahada ga musulunci, saboda ya fita musulunci, ya yi shirka, ya yarda da Bigi Sokoto zai iya yin abun da Allah bai yi ba. Don haka ya dawo sai ya ƙara kalmar shahada. Ko ba haka musulunci ya ce ba? Duk wanda ya yarda da wani zai iya yin abun da Allah bai yi ba, to mushriki ne.
Gaskiya ne.
Kuma ina ƙara ja mishi kunne ya fito sanya kalaman shi. Ni ban gaya mishi cewa na je wurin malami an ci autan kudawa ba. Wato shi dai Allah ya sani ina ganin girman shi, yana ganin girmana. Na yi mamakin jin wannan maganar daga ganin shi. Ina ba shi shawara, duk abin da za ka yi a rayuwa, duk abin da za ka yi a rayuwa, to ka yi abu tsakaninka da Allah. Kada ka sa son rai, kada ka sa son zuciya, kada ka yi ƙage, kada ka yi ƙarya. Dan ni ya mun ƙarya. Yaushe na yi magana da shi? Ni za isa yin abin da Allah bai yi ba? To kaga ɗaga damben da ya yi, ya yarda da kenan, ɗaga damben da ya yi, ya yarda da ni na je an yi aiki a autan kuda ba zai faɗi ba, zai faɗi. Kaga shi yasa ya ɗaga kenan. Saboda inda bai yarda ba, ai zai ce a yi damben duk an ja shi baya. Ya ɗaga damben, wai sai yau yake faɗin cewa wai ya ɗaga shi ya yau bayan kwana 12. Kaga kenan ya ɗaga bayan kwana 12 saboda ya ɗauki Bigi Sakkwato Allah, tunda Bigi Sakkwato ya ce autan kuda ba zai faɗi ba. To shi kuma yau da ya je aljani a yana da rauni, ya zo ya tilasta mai ya dambe ya buge autan kuda wurin boka, ya je aka ce mai aljani zai buge autan kuda.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da mutum zai yi, san irin maganar da zai yi, ya san kuma irin kalaman da za su fito a bakin shi. Ni dai, ni wallahi ba ban shirka. In ina buƙatar abu zan tashi in yi arwalla, in yi nafila, in roƙi Ubangiji. Mahaifiyata tana raye, ina yi mata biyayya, in kira ta in ce mata ga buƙatata. Mahaifina Allah ya yi mishi cikawa, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Ina zaune lafiya da mahaifiyata kuma gwargwado alhamdulillahi ina da rufa asiri na, kuma Allah ya rufa min asiri. Kuma ni dandani na sa kaina, ba wani ya sa ne supporting in dambe ba. Amma kuma ba zan ɗauki wani ya zo ya rumun wulaƙanci ko kuma ya nemi tozarta ni a duniya ba, don wannan tozarci ne. Ya za ka kalli mutum mai kima iri na ka ce wai na je wurin malami wai an ce mun wai wani ɗan dambe ba zai faɗi ba? Ni mushriki ne da zan je wurin malami a ce mun ɗan dambe zai faɗi ba? To idan bai zo ya jaye kalaman shi ba, wallahi samu haɗu da shi a gaban kuliya.
Sai ya gaya mun lokacin da na gaya mishi cewa aljan autan Kudawa ba zai faɗi ba, sai ya kawo lokacin da kuma wanda ya ji lokacin da na faɗa.
To Bige Sokoto, wannan maganganu da aka yi, ka san shi duk da dai an ce ɗan adam ajizi ne, ba ka ganin cewa hayaniya ta mutane ko kuma wani dalili ne ya sanya ɗan Sokoto yi wannan magana a wannan lokacin?
Wallahi tallahi Ali Ramos, ni yanzu tambayan ma da nake son in yi ma ɗan Sokoto, idan wata azazza yake da ita da ni, to ya fito ya yi ta gadan-gadan da ni da shi. In ma azazzace, ba sai ya yana bi na da bita da kulle ba, ba sai ya bi da ta bita da kulle ba. In ya cika namiji, in azazza ce, to gaba da gaba zai yi da ni. Wannan ba ita ba ce mafita. Ni ba jahili ba ne, ni ba zan iya zuwa ina faɗin maganganu da na yi da shi ba, don ni ba irin shi ba ne. Amma kuma ni ina jan hankalin shi ya yi gaugawar jaye kalaman shi na cewa na ce mishi da cewa idan aljani ya yi dambe autan Kudawa ba zai faɗi ba, mun je wurin malami. Idan ba haka ba, wallahi za mu haɗu da shi gaban kuliya. Sannan kuma ina son ya gaya mun shi wurin bokan shi ya je aka ce mishi aljani ya zai buge autan Kudawa, shi yasa ya sa shi dambe dole da rauni.
A ƙarshe Bige Sokoto, a kai dai jagora ne a ɓangaren Gurmaɗa, kuma duk wannan wasannin da ake yi ci gaba ake nema. Wani fata kake ma 'yan dambanka na ɓangaren Gurmaɗa?
Wallahi ina yi musu fata alheri. Ali Ramos, wallahi kan summa tallahi 'yan damben Gurmaɗa da suke zaune a garin Sokoto, na rantse da Allah kashi 100 a kashi 80 wallahi wallahi har da ƙari sanadiyya ta suke zaune a Sokoto.
Gaskiya ne.
Ai 'yan dambe sun sha su zo su bar gari, kira su su dawo. Autan FBI ya zo ya bar gari, ni na kira shi, na ci da shi mutunci kuma ya dawo. Kaga koko nan na ya taimaki Tambuwal.
To
ban ce ce wulaƙanta ni ba.
Kai mai son ci gaban wasa ne, kuma kai mai son ci gaban wannan harka ne a jihar Sokoto. Shin wannan baka ganin zai shahi wani wannan za a samu wani nakasu tsakanin kai da ɗan Sokoto a wannan damban gasa da ke bugawa a jihar Sokoto?
A'a, ba a wallahi ba abin da zai ja. Ni ina yi musu fatan alheri. Zuwa gidan dambe ni na sa kaina. In na ga dama in je. In na je in biya kuɗi in shiga.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Bigi Sokoto, ɗaya daga cikin shugabanni na ɓangaren Gurmaɗa da ke zaune a jihar Sokoto.